Duties. They must be allowed to do their function. We need them. Yes. We need them. Yes. SARS must stay. Yes. SARS must be. We want him not to allow the destruction of few people. Yes. Those calling for end of SARS are criminals. Yes. They are bandits. Yes. Mutanen nan fa rayukansu fa suke saidawa domin kare al'ummar ƙasar nan. Saboda haka mu 'yan ƙasa na gari, abin da ya kamata musu, mu ba su gudunmuwa, mu ba su goyon baya, su ci gaba da abubuwan da suke na alheri, kuma shugaban ƙasa ya ba su kuɗi mai yawa. Ya kamata a ce 'yan sanda da sojoji sun fi kowa karɓar albashi a Najeriya, amma su ne ci baya. To ba mu san haka. Abu irin canjin da muke buƙata kenan. Yau idan ka ba ɗan sanda albashi da zai iya kai yaran shi makaranta, ya ci da iyalan shi, ba wani abu ba, to na kuma ɗan sandan zai karɓa cin hanci. Abin da muke cewa mu Katsina, Allah ya sa mun shiga cikin wani matsakaicin hali na banditry. To abin da muke cewa, in har wayanda suke cewa ba san SARS a can, duk da dai mun san ba zai yiwu ba, criminals ne, barayi ne, yan yahoo ne, ba zai yiwu a ce an cire SARS a ko'ina ba. Amma dai in ma an ce ba, mu muna buƙatar sa Katsina, saboda mu mun ga aikin da suke na alheri, mun ga abubuwan da suke yi na ci gaba, shi yasa mu muke son su, muke buƙata.
Gaskiya jihar Katsina muna da buƙatar SARS sosai da sosai. Muna so duk inda SARS na Najeriya suke a dawo da su a jihar Katsina. Saboda mu mata da ƙananan yara mun ma yi kowa buƙatar SARS a jihar Katsina. Ga 'ya'ya mata nan, uwaye da kakanni da jikoki suna ta bacci akan hanya. Ana ta koro su daga gidajensu, an kashe mazaje, ana ta mana fyaɗe a cikin gari. Amma a ce a kashe SARS ba a mana adalci ba, suna da amfani. Su suke taimakon mu a cikin dazuzzukan nan. An hana mata zama gidajensu. Daga ma duk daga local government inda ake rigingimin nan a cikin jihar Katsina, mata suna cikin bala'i. Ana ta masu fyaɗe, ana koya masu shaye-shaye, ana cin zarafin mata. Ya kamata a ban mana SARS. Muna roƙo ga IG da shi kuma kwamishina na jihar Katsina da ya riƙa roƙon moran IG a dawo mana da duka SARS na Najeriya a jihar Katsina. Muna da buƙatar SARS. Muna da buƙatar SARS. Muna da wajen aje su a ba mata da yara rayuwa. Muna buƙatar rayuwa. Mu ma mutane ne.
Ainihi kwamishinan 'yan sanda namu an tura shi aiki, ya baya cikin Katsina. Amin. So ya umarce mu mu zo mu anshe ku, mu nuna muku muna tare da ku. Tunda kun nuna ku mutane ne masu mutunci, masu son zaman lafiya. Bayan haka mai girma gwamna ma ya ce da shi zai anshe ku, amma shi ma Allah ya sa dukka makarabansa suna da wani abu sun tafi, ba su ma ba su a Katsina. Saboda haka Inspector General of Police, wannan reforming ana nan ana yi, ana canje-canje na magana duk 'yan sanda, ba ma SARS ba. Kuma muna tabbatar muku cewa za a ci gaba da wannan, saboda mu muka san abin da ke nima ɗan Katsina ne. Mai ɗaki an ce shi ya san inda ruwa ke zuba. Mun san abin da muke fama da shi, mun san yadda muke da mutane ga su nan ko ina, kamar da kuka faɗi, kan titi, wasu IDP camp da sauransu ne. Ana ci da su ma aiki ne. Saboda haka mu muka san abin da ke nan, ɗaukan mutane, sace mutane da sauransu. So mun gode muku ƙwarai, kuma wannan abin da kuka kawo mana, watan haɗin kai da kuma ainihi yawwa da nuna ƙauna da son aikin ɗan sanda da kuma son gaskiya, mun gode muku. Bayan haka wannan sako da kuka kawo, ku tabbata mun tabbatar muku da cewa Inspector General of Police har ma shugaban ƙasa zai same shi. Insha Allah na ga muku wannan, zai same shi hannu da hannu. We are going to convey that message very well. Kuma ku kuma wanda kuka zo daga wurare daga nesa har da wanda suke ciki, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ya kare mu da kariyarsa. Allah ya tsare Katsina, ya tsare Najeriya, ya tsare duk inda muke. Allah ya kare mu, Allah albarkaci kowa da kowa.